Musamman mazauna yankunan karkara, akan muhimmancin katin zama ɗan ƙasa a ƙoƙari da suke yi na daƙile rashin takardar da kuma yaƙi da matsalar tsaro. Kamar yadda ya zo cikin wannan rahoton da wakiliyarmu ta yankin Gaya, Ramatu Isa Wanke, ta haɗa mana.
Babban makasudin wannan shirin da aka sa wa taken haɗin kan al'umma shine wayar da kan jama'a kan mahimmancin takardu na shaidar zama ɗan ƙasa, a wani mataki na yaƙi da matsalar rashin tsaro da yankin yake fuskanta. Alka Abubakar shine shugaban ma'aikata mai kula da ci gaban al'umma, ya kuma yi ƙarin bayani da cewa.
Shi a zo a tattauna da mutane kullum yana da wani ƙaruwa, saboda ɗan adam kullum yana so lokaci zuwa lokaci ana zuwa ana tattauna da shi, ana gane ma juna. Ka san yanzu tahiya ce sabuwa wanda ake ce ma refondation, kamar ana so duk ɗan ƙasa ya san shi ɗan ƙasa ne, kuma menene ya cancanta shi ya yi wanda zai sa ƙasar nan ta ci gaba. Misali, ya kamata mutum yana abin da aka ce doka ne, mutum kana kiyaye shi.
Galibin mutanen da ke rayuwa a cikin ƙauyuka dai ba su damu da yin katin zama ɗan ƙasa ba. Hasali ma wani ko takardar haihuwa ba shi da ita. Wannan matakin na faɗakarwa zai ba wa mutane daman sanin muhimmancin takardu. Mai martaba Sarkin Gaya, Ruman Musa Gani, ya yi bayani da cewa.
Carte d'identité kin nan zama aboki ne kuma zama ɗan kasa ne. Ko Allah ya sa polis ya gamu da kai da ya tambaye kai ina zaka, ka ce wuri kaza, ina katin ka, shine zaka nuna. A lokacin zai san ina kai na ina ne, kai na ina ne, kai na ina ne. Kun ga nan mutum ya kiyaye da wasu tambayoyi. Amma baka da kati, nan muna bisa kan iyaka biyu, ga Benin ga Najeriya, ba iya gane kai dan ina ne. Don saboda wannan, don Allah don Annabi, muna kira ga al'umma na Niger da département kin Gaya, mutane su yi ƙoƙari su yi kartikin nan na identité, don saboda ku ne muke wa gudu, paske muna so kowane dan adam na Niger an tambaye shi kati ya gwado shi, don saboda lahiyar jikin shi.
Na da yi ƙoƙarin tuntuɓar mazaunan ƙauyen waɗanda sun ka samu wannan faɗakarwar ta hanyar wayar talfo, kuma Mai Kifi za kusance da Feti Musulmi sun yi mini bayani akan yadda suke kallon wannan faɗakarwar da an kai musu.
Mutane su taru su saurare shugabanni, su saurare jawabinsu, kowa ya yi magana, a maida ma magana ma juna. Abinda baka fahimta ba a fahimtar sheka, abinda ya daure maka kai, kai tambaya a baka ansa.
To ni da kaina dai Ramatu, yau na yi niyya in ta yi maganin fara yin takarda. Tun da na tabbata da maganan ga da sun kawai da maganan gaskiya na sun kawai. Ni da kaina akwai takardu daban da kuma ina da niyya yau in na shigo a garin Gaya in nemo takardar nan.
Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a Jamhuriyar Niger.
To a Najeriya kuwa tsaiko ne ake samu game da shigar motoci ɗan kwatano wanda aka saba samu da saukin kuɗi idan aka danganta da sayan sababbi. Wannan kuwa bai rasa nasaba da tsananin tsadar kayayyaki da ya jefa rayuwar al'ummar Najeriya cikin kunci ba a yanzu. Wakilinmu da ke Lagos, Mansur Bala Bello, ya duba mana matsalar cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Cinikayya ta motoci, walau na tukumbo ko sabbi, ya dogara ne kacokan ga gwamnati ko waɗanda suka rufa suka tada kai a cikin ƙasar. Motoci tsaffi dai na samun musayar cinikayya a cikin gida maimakon samun tukumbo wanda a yanzu sai mai akwai ka iya ɗauka. A dangane da haka ne na tuntuɓi Alhaji Aliyu Abdullahi, babban dila a sayo motoci daga ƙetare zuwa Najeriya, kan ko me ya yi zafi motocin ke samun tsaiko a cikin gida Najeriya.
So dalilin wannan batun dala ɗin, sai dai ka jira in wani yana da motarsa da ta tsufa a nan Najeriya zai sayar, sai ya kira ka. Kamar shekaran jiya, jiya ne, jiya kai, jiya na aika Badagry aka siyo min wata Golf. Mutane nawa ne da su iya ɗaukan kuɗi su sayi mota na Najeriya ma da muke siya? Motar da aka siya cikin sati ɗaya, kwana 3, kwana 4, kai wani lokaci ma ce ma za a yi ana son mota, sai mota ta yi sati 2, sati 3, wata ɗaya a hannunka ba ka sayar ba wallahi. May 2023 nan Port and Cargo a Apapa mota 45,000 aka shigo da shi a May 2023, wata 6 bayan zuwan wannan gwamnatin, January kenan a 2024 na wannan shekara, guda 18,000 ne, kaga wajen kashi 60 kenan.
Ana cikin wannan hali ne na riski wata Hajiya Amina Alhassan a wani kamfani na sayar da motoci, inda na tambaye ta ko me za ta ce game da kasuwar a wannan lokaci.
Gaskiya motoci na zo siya, ni da ɗan uwana da mechanic.
Motocin nan sun yi tsada da yawa, sai sa ka gani na yi shiru ina kallo. Irin da da muke siya bai wuce 2 million ba, ma ya yi tsada 2 point something da haka. Amma yanzu mun ji kudinsa har wajen 5 million. Na 5 million ma ya koma 10 million. Ka gani, sai sa kawai na ga ba zan iya ba, abin ya fi ƙarfi na.
Bincike ya nuna inda babu masaka tsinke a duk farfajiya, musamman a birane, don sayar da motoci tare da kuma sanya tallace-tallace ta yanar gizo a tarayyar Najeriya. Alhaji Abdullahi Aliyu Mai Wada shine kakakin rundunar kwastam na ƙasa. Ga abin da yake cewa a dangane da kasuwar motoci, walau sabbi ko tukumbo, a Najeriya.
Wani zai ga to da na kashe wannan iyakan kuɗi na je na biya haraji a Kwatano, na zo Najeriya na ta guje-guje, shi ma in samu na tsallako da ƙyar. Sannan in na kawo, mutane ma ba sa son sayan motocin da ba su da duty. Mutane sun waye, za su zo wajen mu su ce a duba mun wannan mota tana da duty kafin in saye ta. So me zai sa mutum ya je ya fasa ƙaurin wannan mota? So wannan ma suna daga cikin ƙalubale ga su masu fasa ƙauri na shigo da motoci ta iyaka ta tudu.
Sayan mota a Najeriya a iya cewa ya dogara ne kacokam ga 'yan siyasa don yaransu da kamfanoni baya ga gwamnati. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos